Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 31 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump da takwaransa na Colombia wato Gustavo Petro na wata ganawa ta sirri a fadar White House. Shugaban ƙasar Iran ya ce ƙasarsa a shirye take ta tattauna da Amurka. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta gurfanar da tsohon ministan shari'ar Najeriya Abubakar Malami tare da ɗansa a gaban kotu. Har ila yau a Najeriya ana ci gaba da nuna damuwa akan bincike da kuma kamen da ake wa 'yanci rani da suka fito daga arewacin ƙasar a wasu jihohi da ke kudu maso yammacin Najeriya.
Idan mutum zaka tawo kudu, duka mun san yanayin abin da ƙasa a ta ƙunsa yanzu. Rashin tsaro ya yi tsamari, arewa ba lafiya, kuma tuma 'yan gudun nan dole suna taka tsantsar tunda abin yana shigowa. Kada mutum ya ɗore makami ko kuma yanayin towar mu a shigo a ciko tirela, dole zai tada hankali.
Akwai kuma labarin wasanni da wasu rahotannin, amma yanzu ga Ahmad Kabo Idris da labaran duniya.
Shugaban Colombia Gustavo Petro ya gana da shugaban Amurka Donald Trump a fadar White House bayan watanni na takaddama inda ɓangarorin biyu suka riƙa musayar kalamai masu zafi a shafukan sada zumunta. Ana sa ran za su tattauna shirin yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi da kuma ƙarfafa hulɗar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu.
Tun dai
Babban jami'in ya jaddada
Wakilin BBC ya ce Colombia babbar ƙawa ce ga Amurka duk da cewa dangantakar takan yi tsami a wasu lokuta. Ba a dai ga Mr. Petro a bainar jama'a a lokutan isowarsa ba, domin ya shiga ta wata ƙofa ta gefe maimakon babbar ƙofar shiga ta al'ada. Kafin ganawa, Mr. Petro ya miƙa wani fitaccen jagoran safarar miyagun ƙwayoyi mai suna Pipo Tulu ga Amurka a safiyar ranar Talata bayan ƙaruwar matsin lamba daga Washington. 'Yan sandan birnin London sun ce za su kaddamar da binciken laifi kan Peter Mandelson, tsohon minista kuma tsohon jakadan Birtaniya a Amurka, biyo bayan sabbin bayanai da suka fito game da alakarsa da ke tsakaninsa da marigayi Jeffrey Epstein. Wasu sakonnin imel da aka fitar kwanan nan na nuni da cewa Mr. Mandelson na iya tura muhimman bayanan gwamnati da na harkokin kuɗi ga Epstein, wanda aka riga aka yanke masa hukuncin laifukan lalata. Wakilin BBC ya ce dalilan da ya sa ran Firaministan Birtaniya Keir Starmer matuƙar ɓaci shine yadda yake da bin tsari da ƙa'ida amma aka karya su. Daga gobe Laraba ne dai ake sa ran Lord Mandelson ba zai ƙara zama mamba a Majalisar Dattawan Birtaniya ba, yayin da za a buƙaci amincewar Majalisar Dokoki kafin aiwatar da matakin. Sojojin Amurka sun ce sun harbo wani jirgin sama maras matuki a Iran da ya kusanci ɗaya daga cikin manyan jiragen ruwan yaƙi na Amurka a tekun yankin Larabawa. Sun ce jirgin maras matuki ya kusanci jirgin ruwan yaƙin USS Abraham Lincoln cikin yanayi na barazana ba tare da bayyana manufarsa ba. Sojojin sun ce lamarin ya faru ne a lokacin da jirgin ruwan ke ƙetare tekun kimanin mil 500 daga gabar tekun Iran. Wani ɓangare kuma rahotanni na cewa Iran na neman a sauya wuri da kuma tsarin tattaunawa da aka shirya yi da Amurka a ranar Juma'a. Shafin watsa labarai na Axios ya ambato majiyoyin biyu na cewa Tehran na son a sauya wurin tattaunawar daga Santambul zuwa Oman tare da gudanar da ita kai tsaye da Amurka kaɗai. Majiyoyin sun ce Iran na ja da baya daga fahimtar juna da aka cimma a baya. To labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Babban hafshin sojin Sudan Abdul Fattah al-Burhan ya ce dakarunsa sun karya tungar da wata rundunar sa kai ta yi a birnin Kudugali da ke kudancin ƙasar. An killace Kudugali, babban birnin kudancin Kordofan, tun farkon yaƙin basasar da ya shafe kusan shekaru 3, inda rundunar RSF tare da wata ƙungiya mai ƙawance da ita ke iko da birnin. Wani jami'i daga dakarun RSF da ya yi magana da kamfanin dillancin labarai na Faransa ya tabbatar da cewa sojojin gwamnatin sun karɓe ikon birnin, sai dai ya ce rundunar ba za ta saurara ba. A baya dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yunwa ta kusanto Kudugali, lamarin da ya tilasta sama da kashi 80 cikin 100 na mazauna birnin tserewa daga gidajensu.
Firaministan Habasha Abiy Ahmed ya zargi rundunar sojin Eritrea da aikata munanan laifuka a yayin yaƙi da ya ɗauki tsawon shekaru 2 a yankin Tigray da ke arewacin Habasha wanda ya kawo ƙarshen shekarar 2000 wato wanda ya kawo ƙarshe a shekarar 2022. Sojojin Eritrea sun yi yaƙi ne tare da sojojin Habasha akan mayaƙan Tigray domin karɓe ikon yankin. Sai dai daga baya alaƙar ƙasashen biyun taɓarɓare. A wani jawabi da ya gabatar a gabar majalisar dokoki, Mr. Ahmed ya zargi dakarun Eritrea a karan farko da kisan kiyashi a birnin Aksum. Sai dai wani ministan Eritrea, Yemane Gebremeskel, ya yi watsi da zargin. Wannan na zuwa ne a wani sabon salo na rikicin alaƙa tsakanin makwabtan ƙasashen biyu na yankin Afirka, waɗanda dangantakarsu ta rikide daga ƙawance zuwa gaba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta madalla, a gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. To shugaba Masoud Pezeshkian ya ce Iran a shirye take ta tattauna da Amurka bayan gwamnatocin ƙasashen yankin sun neme ta ta mai da martani ga shawarar tattaunawar neman sulhu. Kafofin yaɗa labaran Amurka sun ce watakila a gudanar da tattaunawar ranar Juma'a mai zuwa a birnin Santambul na ƙasar Turkiyya, inda ministan harkokin wajen Iran ɗin Abbas Araghchi zai gana da wakili na musamman na Amurka Steve Witkoff. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
Pezeshkian ya ce ya shaidawa ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi da ya nemi tattaunawar idan akwai yanayi mai kyau maras barazana da kuma burukan da ba za a iya cin musu ba. Kalaman nasa sun biyo bayan da jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya yi gargaɗin dukkan wani hari akan Iran ka iya janyo yaƙi a yankin baki ɗaya. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya shirya runduna a yankin tare da yin barazanar cewa zai ɗauki matakin soji idan har Iran bata dakatar da shirinta na nukiliya da halaka masu zanga-zanga ba. Pezeshkian ya ce ya gudanar da tattaunawar da Amurka cikin fahimta da auna bukatun da za a gabatar, sannan a yi ta bisa wani tsari da zai kare muradan ƙasar su. A cewar kafafen yaɗa labaran Amurka, ana iya yin tattaunawar a Istanbul ranar Juma'a tare da Araghchi, inda zai gana da wakilin Amurka na musamman Steve Witkoff. Haka kuma an gayyaci ministocin harkokin wajen ƙasashen Masar, Oman, Pakistan, Qatar, Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa domin halartar taron.
Rahoton da Amina Sahalu Ɗantata ta haɗa mana kenan. To a Najeriya, hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta gurfanar da tsohon ministan shari'ar ƙasar Abubakar Malami tare da ɗansa a gaban kotu, bisa wasu tuhume-tuhume biyar masu alaƙa da ta'addanci da mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai wato tsohon ministan da ɗansa Abdulaziz sun musanta tuhume-tuhumen. Ga dai ƙarin bayani a rahoton Abdullahi Bello da Ginza.
Zarge-zargen da ake wa tsohon ministan shari'ar Najeriya sun hada da gaza gurfanar da mutumin da aka zarga da ɗaukar nauyin ta'addanci, wanda hukumar DSS ta ce an damƙa takardun tuhumarsa a hannun Malami lokacin da yake matsayin babban lauyan gwamnatin Najeriya. DSS ta kuma zargi Malami da ɗansa Abdulaziz da ɓoye makamai a gidansu da ke unguwar Gesa Festu da ke birnin Kebbi ba tare da sanin hukumomi ba. Haka kuma hukumar tsaron farin kayan ta zargi tsohon ministan shari'ar da tallafawa ayyukan ta'addanci, sannan ta zarge shi tare da ɗan nasa da mallakar nau'ika daban-daban na bindigogi, lamarin da hukumar ta ce ya saba wa dokar hana ta'addanci ta 2004. Sai dai Malami da
TRK cibiyar taimakawa halitta.
Malam Mubarak.
Ita ce mafita, salama, aminci, buɗin dukkanin rayuwa.
Kana fama da ciwon jiki da kasala, matsalar ƙarfi ko gajiya ta yau da kullum?
Kada ka damu, Dr. Mubarak TRK ya zo da mafita.
Gashi nan TRK Trusted Herbal, maganin gargajiya na zamani, an hada shi da ganye masu ƙarfi, an gwada, an amince.
TRK Trusted Herbal na taimakawa ƙara kuzari, ƙarfafa jiki, inganta lafiyar gaba ɗaya.
Dubban mutane sun sha, suna godewa Dr. Mubarak TRK.
Ka nemi TRK Trusted Herbal a kusa da kai yau.
Za ku same shi a duk inda kuka a faɗin Nigeria dama wajen ƙasar.
Ku tuntubi wakilanmu a lambobi kamar haka.
Ita ce mafita, salama, aminci, buɗin dukkanin rayuwa.
Assalamu alaikum mutan gari da na ƙauye.
Malam Mubarak.
Ga wata cibiya wacce ta yi rinjaye.
Mafita mai yayi damuwa. TRK cibiyar taimakawa halitta.
Malam Mubarak.
Ita ce mafita salama aminci buɗin dukkanin rayuwa.
Abdulaziz sun musanta duka zarge-zargen da aka karanto musu a gaban kotun. Daga nan ne kuma lauyan masu kara ya nemi kotun ta ci gaba da tsare waɗanda ake zargi a hannun DSS har zuwa lokacin zaman kotun na gaba. Sai dai a nasa ɓangare lauyan waɗanda ake kara Sha'ibu a ruwan mai mukamin San ya nemi belinsu da fatar baki saboda a cewarsa sun kwashe fiye da mako 2 suna tsare a hannun DSS. To amma alkaliyar kotun mai shari'a Joyce Abdulmalik ta ce neman beli da fatar baki ya saba wa kotun da take jagoranta. Tana mai cewa kotun na martaba adana bayanai, don haka ta nemi lauyan waɗanda ake karar ya nemi belinsu a rubuce. Daga nan ne kuma ta buƙaci hukumar DSS ta ci gaba da tsare Malami da ɗan nasa, sannan ta saka ranar 20 ga watan Fabrairun da muke ciki don ci gaba da shari'ar. Tun a watan Disamban da ya gabata ne dai Malami ya fara fuskantar tuhuma da farko a hannun hukumar EFCC mai yaƙi da rashawa wadda ta gurfanar da shi a gaban kotu kan zargin almundahanar kuɗaɗe. A ranar 7 ga watan Janairun da ya gabata ne kuma wata kotu a Abuja ta bayar da umarnin wucin gadi na ƙwace wasu kadarorin tsohon ministan a jihohin Kebbi da Kano da kuma Kaduna. Sannan kuma kotun ta aika da shi gidan yarin Kuje da ke Abuja, sai dai 'yan kwanaki bayan samun beli sai hukumar DSS ta kama shi bisa zargin ɗaukar nauyin ta'addanci. Abubakar Malami ya kasance tsohon ministan shari'ar Najeriya zamanin gwamnatin tsohon shugaban ƙasar marigayi Muhammadu Buhari tsakanin shekarar 2015 zuwa 2023. Abdullahi Bello Diginza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To rahotanni sun bayyana cewa yanzu haka wasu arewacin Najeriya mazauna shiyar kudu maso yamma na fuskantar kalubalen balaguro sakamakon tsananta bincike da kame da ake zargin cewa jami'an tsaro na yi musu. Tuni dai wasu shugabannin al'ummar Arewa suka fara ƙoƙarin ganawa da hukumomi domin duba irin rawar da wakilan gwamnati za su taka a jihohin da ake samun wannan kame, irin su Ogun da Ondo. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya haɗa mana wannan rahoto.
Tuni dai shugabannin al'ummomin 'yan arewacin Najeriya da suka je cirani a yankin kudu maso yammacin Najeriya suka fara ɗaukar matakan gaggawa na tuntuɓar wakilan arewa da ke aiki a gwamnatocin jihohin shiyar. Wannan yunkuri na nufin tattauna hanyoyin da za a bi wajen kawo ƙarshen wannan matsala wadda ta addabi matafiya, musamman da ake zargi cewa sun fito daga arewacin Najeriya domin neman na abinci. Shugabannin 'yan arewa mazauna kudancin Najeriya sun nuna matuƙar damuwa kan yadda ake garkame 'yan cirani a daidai lokacin da suke shirin komawa gida ko kuma shigowa shiyar. Alhaji Ado Dan Sudu na ɗaya daga cikin shugabannin da ke magana da yawun al'ummar.
Al'amarin tsaro da ke faruwa a ƙasar nan ya sa rashin yadda tsakanin har ƙabila da ƙabila, ɗan uwa da ɗan uwa. To amma kuma ba zai zama hujjar na kuma kowa ya zama ainihin mugun mutum ba. Da farko dai ya kamata a ringa ainihin tantance al'umma idan ba a samu mutum da wani abu ko makamancinsa ba wanda ya shafi karya doka ko kuma da zai iya kawo tashin hankali, to bai kamata a riƙe shi ba ko kuma ainihin a ɓata masa lokaci. Ba ma a Najeriya ba, a duniya dukkan abubuwan da suke faruwa bai hana shige da fice a duniya ma gaba ɗaya ba, balle a ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Game da ko irin wacce kyakkyawar rawa wakilan al'umma da ke cikin hukumomin wasu daga cikin gwamnatocin jihohin kudu maso yammacin Najeriya ke takawa, na tambayi Alhaji Sani Hadi, babban mai baiwa gwamnan jihar Ogun shawara kan harkokin al'umma arewa da baki na jihar Ogun, game da irin matakan da suke ɗauka wajen shawo kan matsalar kame-kamen matafiya.
Tun da muka sami bayanan an kama wani ɗan arewa, yanayin shigowan shi kudu ko arewa ba ba ne wanda muke jin daɗin shi, kuma muna mai da hankali na yadda za mu yi mu warware wannan matsalolin. Wannan abu ne wanda muke ƙara wayar da kan 'yan uwanmu, in za ka yi tafiya ka daina tafiya da irin wannan makami ko kuma shigowa through trailer, sai ka ga yana tada hankalin garuruwan da jami'ai baki ɗaya. Amma mu a matsayinmu na wakilan arewa kudu kuma jihohinmu, muna matuƙar yin mu idan an kama a time da za ga an kama mutane a trailer, za mu je mu tabbata an yi bincike ne, wanda bai da laifi ƙyale su kowa ya tafi. Amma muhimmin abin nan faɗa yanzu shine jan kunnen mutanenmu da ba da shawara. Idan mutum zaka taho kudu, duka mun san yanayin abin da ƙasa ta ƙunsa yanzu, rashin tsaro ya yi tsamari, arewa ba lafiya, kuma tuma 'yan gudun nan dole suna taka tsantsar tunda abin yana shigowa. Kada mutum ya dore makami ko kuma yanayin towar mu a shigo a ciko tirela, dole zai tada hankali.
Idan za a iya tunawa, a shekarun baya sarkin Hausawan jihar Legas Alhaji Aminu Yaro Dogara da sarkin Fulani jihar Legas Alhaji Muhammadu Bambado sun yi namijin ƙoƙari wajen ganin an saki waɗanda aka kamo ba tare da aikata wani laifi ba.
Sarakunan sun daɗe suna neman a wayar da kan mutanen Arewa tun kafin su shigo yankin Kurmi domin su fahimci dokokin wurin ta yadda za su kaucewa faɗawa cikin ibtila'in kame ko zargin aikata ba daidai ba. Duk da haka, hukumomin tsaro sun bayyana cewa a cikin makonni 2 an tsare ɗaruruwan mutane a Ondo da Ogun domin tantancewa. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa daga Lagos a Najeriya.
To madalla, yanzu ƙarfe 9 ne saura kusan minti 16 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 8 saura kusan minti 16 a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. Ta nan gaba a cikin shirin muna tafe da labarin wasanni, amma yanzu bari mu yada zango a ƙasar wato Mali, inda wani babban jami'in ofishin Amurka kan harkokin Afirka Nick Checker ya gana da jami'an ƙasar Malin a babban birnin ƙasar wato Bamako, a wani mataki da ya zo da ban mamaki na neman gyara wato dangantakar da ta yi tsami da fatan ƙarfafa dangantaka a tsakanin ƙasashen biyu. Jami'in wanda ya samu rakiyar ambasadan Amurka a Malin ya tattauna kan batun yaƙi da ta'addanci a yankin da kasuwanci da dangantakar tattalin arziki tare da ministan harkokin wajen Malin Abdullahi Diop. Ga rahoton Habiba Adamu.
Babban jami'in ya jaddada cewa Amurka na girmama 'yancin kan Mali, kuma akwai buƙatar mayar da komai ba komai ba game da kurakuran da Amurkar ta yi kan manufofin ƙasar ta Mali. A wata sanarwa da ministan harkokin wajen Mali Abdullahi Diop ya wallafa a shafinsa na X, ya ce Jeka ya bayyana cewa gwamnatin Trump a shirye take ta yi haɗin gwiwa da Mali cikin girmama juna kuma ba tare da yin kowane irin katsalandan ba. Minista Diop ya ce ya yi maraba da wannan sabuwar hanyar ta Amurka. Sai dai ya jaddada buƙatar sabon tsarin ya haɗa da ci gaban ƙasashen ƙungiyar IAS waɗanda ke ƙarƙashin mulkin soji, wato da Malin da Nijar da kuma Burkina Faso. Fiye da shekaru 10 ƙasashen uku na fuskantar masu tayar da ƙayar baya, lamarin da masu sharhi ke ganin cewa kifar da gwamnatocin da sojojin suka yi bisa buƙatar da suka ce akwai na inganta tsaro bai taimaka ba. Ƙasashen uku dai sun yanke dangantakar tsaro da ƙasashen yamma kuma ƙawayensu na da, inda suka koma gun Rasha domin neman taimako ta fuskar soji. Sai dai duk da mayaƙan sa kai da sojojin haya na Rasha da kuma kai kayan aiki yankin, ƙungiyar Alka'ida da ƙungiyoyin da ke da alaƙa da ISIS sun ci gaba cin karensu a yankin na Sahel. Ko da yake ba a kai ga sanin girma ko ta yadda Amurkan za ta shiga a dama da ita a yankin ba, amma tambayar a nan ita ce, ta yaya gwamnatocin sojin za su yi dangantaka da Rasha, wadda ta kasance babbar kawa a gare su, da kuma Amurka? Ko a watan jiya, mataimakin kwamandan rundunar sojin Amurka a nahiyar Afirka, Lieutenant General John Brennan, ya ce ƙofar Amurka na tattauna na ƙasashen na IAS a buɗe take. Sai dai yayin da Amurkan ke neman koma a dama da ita a ƙasashen, abin jira a gani shine wani tasiri hakan zai haifar ga batun tsaro a yankin na Sahel.
Gaida Habiba Adamu da wannan rahoto. Ta manyan ƙungiyoyin kwadagon Najeriya wato NLC da TUC sun sanar da jingina zanga-zangar da suka shirya yi a yau a Abuja domin nuna goyon bayansu ga ma'aikatan hukumar raya babban birnin ƙasar wato Abuja waɗanda ke yajin aiki don neman a biya musu bukatunsu. A cikin wata sanarwa da suka fitar a yau, ƙungiyoyin sun ce hakan ya biyo bayan amincewar da ministan birnin tarayya ya yi na biyan bukatun ma'aikatan baki ɗaya yayin wani zama da suka yi a jiya. Ga dai ƙarin bayanin da sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ƙwadago ta NLC Comrade Nasir Kabir ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
To, a dalilin janye wannan Alai Tangaza baya wuce nasaba da ganin cewa lallai da gaske muke yi za mu yi wannan abu, sai gashi nan wannan minista ya fara wato aiwatar da duwai na abubuwa da muka wato gabatar masa. Ina mai tabbatar maka har kuɗaɗen ma'aikatan nan da aka riƙe sai gashi nan ya fara wato biyan su.
Ko za ka sanar da mai saurare irin waɗanne buƙatu ne kuma ya aka har ya amince da biyan waɗannan buƙatun?
Wato muka nuna masa cewa waɗannan abubuwa mu muna sane da akwai su, kuma wannan haƙoƙi na al'umma muna sane da akwai su. To don haka Muka nuna masa wannan yajin aiki somataɓi za a yi, kuma wannan zanga-zanga na lumana shi ma somataɓi da abubuwan da muka gabatar. To jin haka sai wuf ya amince da duk wayannan buƙatu da gaggawa, a inda an fara tutturawa ma'aikata, kuma duk wayannan abubuwan da muka ce na promotion da wasu arrears da shauransu, nan ma ya amince. Nan da nan suka naɗa kwamiti suka fara wannan aiki. To ni na mai tabbatar maka wannan ba ma mun janye ba ne duka, wannan mun dan ba da dama ne mu gani za a gama sauran duka a lokacin da aka amince ko kuma a'a ba za a yi su duka ba. To nan ne muna iya komawa.
Daga cikin bukatun akwai cewa ba za a ɗauki wani matakin ladabtarwa a kan su waɗannan 'yan ƙwadago na hukumar birnin tarayya Abuja ba. Me yasa kuka kawo wannan a zaman buƙata yanzu?
To, wato kasan duk lokacin da gwamnati ta yi wato gardama da mu, abin da ke faruwa da an gama sai a zo ana bita ɗaiɗai ana cin zarafin wato ma'aikata. To sai ya zamana waɗannan shugabanni bayan mun cimma yarjejeniya kuma muka nuna a cewa duk da kaga da yadda minista yi taurin kai kuma kaga yadda membobinmu suka tunzura duk waɗannan abubuwan da kuma yadda ma'aikata suka jajirce akan haƙƙinsu, shine muka ce to lallai lallai duk wanda ya ce musu kul ba za mu ƙyale shi ba. Yasa kaga mun sa shi yana daga cikin manyan abubuwa na yarjejeniya, kada wani ya ce zai musguna ni member.
To da yake yanzu kuma kun ce duka an shawo kan waɗannan batutuwa, wannan na nufin an janye yajin aikin kenan da su ma'aikatan hukumar birnin tarayya ke yi?
Eh, mun ɗan jingine. Abinda muke cewa shine ba mun dakatar kwata-kwata ba ne, an janye ne. A shi yajin aiki ba mu gama shi. Sai dai mu saurara a gama biyan wannan bukatu tun da an fara su. Kaga a cikin dare ɗaya ba za a ce duka an gama lokacin ba. Yarjejeniyar shine mun janye yajin aikin kuma an fara aiwatarwa. Sai mun ga yadda aka kare duka.
Don haka yanzu za a iya cewa kenan Watakila daga yau ɗin nan ko kuma zuwa gobe za a ga hukumomi, musamman makarantu da aka rurrufe a sassa daban-daban na wannan yankin na birnin tarayya, za su buɗe su ci gaba da aiki da ya kamata?
su ci gaba da aiwatarwa. Eh, mun ma umarce su su koma aikinsu, a tunda wasu su ma sun tabbatar mana da cewa lallai sun fara ganin alert a cikin wato account ɗinsu.
Comrade Nasir Kabir, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar kwadago ta NLC.